67 a littafin. Na'am.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
ولا معطي لما منعت.
ولا معطي لما منعت.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wannan addu'a ita ce ta biyu da ake karantawa bayan isar da idar da sallan farilla. Ita kuma tana tabbatar da kadaituwar Allah subhanahu wata'ala da tabbatar da cewa shi kadai ya cancanta a bauta masa, da kuma nuna cewa mun yi imani da cewa duk abin da Allah ya bayar ba mai hanawa, abin da Allah ya hana ba mai bayarwa. Ma'anarta shine la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahadahu shi kadai, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulku, dukkan mulki a duniya nasa ne, wa lahul hamdu, dukkan yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai Allah mai iko ne, babu abin da zai gagare shi. Allahumma ya Allah, la mani'a, babu wanda ya isa ya hana, la mani'a lima atait, babu wanda ya isa ya hana abin da ka bayar. Duk abin da Allah ta'ala ya bayar ba mai hana shi. Sannan wala mu'tiya lima mana'ata, babu wanda ya isa ya bayar da abin da kuma ka hana. Kaga wannan shine ƙarfin tawakkali ga Allah. In Allah ya bayar duk duniya ba mai hanawa, in Allah ya hana ba mai bayarwa. Sannan wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, arzikin mai arziki, wadatar mai wadata, akwai din mai akwai ba su amfanar da kai da komai. Don Allah ta'ala bai bukatan komai a wurinmu, mu ne muke da bukatan yan uwanmu. In kada ba ka da lafiya kana bukatan likita, idan kana da kuɗi kana buƙatar inda ake sayar da abinci ka saya ka ci abincin, idan kana da kuɗi kana son sayan keke ko mashin ko mota kake bukatan a kera tukunna ka je wajen ka saya. In ba ka da mota kana buƙatar mai taxi ya kai ka wani wuri. Shine mu muna da bukatuwa ga juna, amma Allah ta'ala bai da bukatuwa zuwa ga kowa. Shine wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, wadatar mai wadata, akwai din mai akwai ba su amfanar da Allah ta'ala da komai. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, yana Bukhari a littafin farko namba na 255. Don haka addu'a ce mai muhimmanci. Sai ta gaba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
وحده لا شريك له،
له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
ولا نعبد إلا إياه.
ولا نعبد إلا إياه.
له النعمة وله الفضل.
له النعمة وله الفضل.
وله الثناء الحسن.
وله الثناء الحسن.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Addu'a ta uku da ake bayan sallan farilla shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illallah la na'budu illa iyyah lahun ni'ma wal fadl wa lahu thana'ul hasan la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Wannan hadisi asali riwaya ne na sahabi al-Mughira ibn Shu'ba. Hadisi ne da yake muttafaqun alaihi tsakanin Imam al-Bukhari da Imam Muslim, Allah ya musu rahama. Bukhari rahimahullah ya kawo shi hadisi na 844 cewa fiyayyen halitta in ya idar da sallah yana karanta wannan addu'a la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine ba abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai ne bai da abokin tarayya. Sannan lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai shi mai iko ne. La haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah. Dabara ba ta da amfani a wurin Allah, ƙarfi bai da amfani. Sannan kuma la ilaha illallah sai aka ƙara maimaita babu abun bauta da gaskiya sai shi. Waɗannan addu'a da ta biyu da ta uku duka suna fara da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ta biyun da muka yi wanda ta kare da Allahumma la mani lima ataita, shi la ilaha illallah din zuwa huwa ala kulli shay'in qadir, a wata riwaya ana maimaitawa sau uku. Sai a ce la mani Allahumma la mani lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wata riwaya ya kawo kafa ɗaya, dukkaninsu sun inganta. Don haka wala na'budu illa iyya, ba ma bauta wa kowai sai kai kadai. Wala na'budu illa iyya, ba mu bauta wa kowa sai shi Allah din. Saboda me mun ce la ilaha illallah, ai wala na'budu illa iyyahu kenan, shi Allah kenan. Lahun ni'ima, ni'ima tasa ne. Walahul fadl, falala nasa ne. Walahu sana'ul hasan, sannan as-sana yabo al-hasan nasa ne. Menene alaƙar da ke tsakanin as-sana da almadhu da alhamdu da ashukur? A ƙa'ida an ce as-sana ya haɗa dukkan sauran guda uku. Almadhu sai ka ce yabo, alhamdu sai ka ce yabo da godiya, ashukuru kuma sai ka ce yabo da godiya da yake cikin aiki. So daka da almadhu da alhamdu da ashukuru duka sun shiga cikin as-sana'ul hasan. La ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Mukhlisina, muna masu tsarkakewa, lahu gare shi, addin shine addini. Wannan kuma iya tabbatar da tauhidi. Shi wannan yake bayyana mana dukkan aikin da aka yi wa Allah in ba a yi don Allah ba, ba a tsarkake aikin don Allah ba, Allah baya karɓansa. Aikin da kadai Allah yake karɓa shine wanda aka yi shi da ikhlasi. Idan ba don Allah aka yi ba, Allah ta'ala baya karɓan aiki. Shi yasa ya ce fa abudillaha mukhlishan lahu din ala lillahi dinul khalis. Wani sura zai zama? Zumar aya ta nawa?
Haba Ustaz, haba Ustaz. Na'am, aya ta biyu da ta nawa? Da ɓangaren ta uku ko? Walau karihal kafirun, ko da kwa kafirai sun ki, za mu tsarkake addini zuwa ga Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nesa ta zo kusa, Allah ya kawo mu zamani lokaci yayi. Ga shahararrun malamanmu masu ba da gudunmawa akan wa'azuzzukan addinin Musulunci a wannan tasha mai albarka mai suna Islam and Muslims TV. Islam and Muslims TV na faɗakarwa da kuma ilmantarwa game da tarbiyya, zamantakewa da farfaɗo da al'umma domin su farga su daidaita tsakaninsu da Ubangiji. Ku biyo mu a shafukan sada zumuntanmu a tashar mu ta YouTube, TikTok, ku yi mana like, comment, share. Ku kasance da Islam and Muslims TV a koda yaushe. Ma'assalam.